Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa nace maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce, yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita, kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zan. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwar mu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma kaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Eh dina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin alatsi ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gare mu.
Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki nake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Wai tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori? Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta, in dake ta, in ce ta tafi, ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Ya mazan da kuka kwana da su a nan wajen?
Maza! Wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak gata nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta mun yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na auren matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umman Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita?
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa, baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kaina.
Hamida, ki je ki ɗauki abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jariri, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba da kuɗi! Ba da kuɗi! Ba da kuɗi in ci abinci.
Shiryawa, ba da umarni, Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.
Dan Allah ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba, ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mazami ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki, ba daɗi.
Tabbijan, ai ni ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawurtaccen kamfanin RJA Hubi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Ke! Koma can! Ku kashe ta! Kula!
Small.
Ya ne?
Rena mata hankali. Ke! Ya, kai mata tabo. Ku zo mu sa na mashaya iska. Sahaba, sahaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, ba kowa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kowa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu Nadiya.
Sannu, wannan wani irin rashin imani ne na yaran nan. Eh?
Wannan wace irin masifa ce haka? Haka kawai mutane suna aiki kawai a zuwa a kama su da dukan tsiya. Mai gari yanzu ai kuwa dole a ɗauki mataki akan wayannan azzaluman da suka aikata wannan abu.
Wallahi ni dai ban taɓa ganin irin wannan tashin hankali ba. Saboda ban ma taɓa tunanin za mu tsira a can wajen ba.
Ai ko Allah ne ma ya kiyaye abin ya tsaya haka.
Amma dai za ku iya gane duka wanda suka yi muku wannan abin ko?
To, za mu iya gane su, amma gaskiya babu tabbas, saboda kawai faɗo mana suka yi.
To shikenan, ku bari mai gari zai zo. Idan ya zo, duk inda yaran nan suke sai an fito da su.
Dangarmar raina ya mabuɗin zuciyata. Kai, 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 maiya, sai da ta taho. Ke ko wahalar ma bata ishe ki ba. Me haka? Sai wani daga baki take kamar an daga ambulera.
Wai ke wace irin maiya ce? An ce ba a son ki, ba a son ki, amma saboda ke maiya ce dole sai kin biyo mu ne?
Waye maiya? Ba ke bace ba maiya ba. Kin zo kin raba ni da saurayi na, ni wa mai sani ma ko asiri kika mai.
Ni na gaya miki, ni yanzu na daina yayinki. Yayinki a cikin zuciyata ya kau, ga wadda aka tantance aka yi mini bayanai cewa ita ce ƙashin arzikina. Tun da na haɗu da ita, sai da na canja jaki wajen guda nawa na canja jakai. Kin manta ma
Ni ma ai da ka canza jakin.
Wala ni shekara nawa muna tare da ke, ko watanni nawa muna tare da ke, ban taɓa canja ko akuya, ko akuya, ko akuya. Idadiya. Wallahi in gudu.
Wallahi ko ka gudu sai na bi ka.
Ni da na gudu yake biri. Ke kina tunanin in na tsere zaki iya kamo ni?
Kwarai kuwa.
A gwada.
A gwada din mana.
A gwada din?
Eh, a gwada.
A gwada din. A gwada yarinya. Zan yi mana.
Bantan uban.
Ba na ma fita son ka ba.
Wohoho na, wohoho na.
Ke! Kakki mutu. Kakki je ki mutu. Ta ya za a yi sirarai na gudu ki bai ki ba.
Ke kin san mota hoho? Kin san hoho?
Hoho.
Babu kaya a cikin ta inda ke rangada gudu.
Waye hoho?
Motar ɗiban yashi gata. Mota ta. Eh, hoho ta ce. Na ce anyaman.
Anyamai.
Get ready.
Get ready.
Go!
Wai Allah Matina, dan Allah ka dawo ka tafi da ni. Masoyi, masoyi, ba zan iya ba ni, ka dawo ka bar wannan mahaukaciyar. Wai Allah Matina.
Wato kuna ji wa'annan mutanen, idan fa har ba tsayawa muka yi fito na fito da su ba, muka gama da su ba, za fa su daina wahalar da mu fa.
Ai tuntuni na gaya duk wanda muka kama mu cire mishi hanci ko ido, wani kuma kafa da hannu, amma kun ki. Ai tuntuni na gaya mu.
Kai!
To banda abinki DJ, ai ita duniya ba za ta taɓa tafiya ba babu maƙiya. Wa'annan da kike ganin su ne maƙiyanmu, shi yasa suke raraka muke raraka su.
Idan da magautan rayuwar su tafi daɗi. A an gane, amma dai suna wahalar da mu kuma gaskiya.
Yanzu gwanda mai ta gudu zufa na keto muna ga da mu ɗau mataki.
Sana za a yi?
Yanzu ina za mu?
Mu bi su inda suka yi.
Kun san me?
Kawai mu je mu yanke wannan alaƙar. Mu je kawai.
Kun san me? Kuma ba bayan su.
Eh, mu je mu yanke alaƙar.
Na san me za a musu.
Allah ko?
Mu je.
Mu tafi.
Hafizu, Hafizu.
Yare?
Hafizu, akwai matsala fa.
Lafiya, me ya faru?
Yanzu yanzu 'yan daba suka je wurin katin zaɓen da suka farmaki 'yan matan da kuma waɗanda suke yin katin zaɓen.
Kai? Sinadiya fa kake nufi?
Ƙware ma kuwa, don har sun sare ɗaya ma a hannu daga cikinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna ina yanzu?
Allah ya taimake ka.
Wato ala ayi halin kullum ina faɗi. Ni zamantakewa ta.
Allah ya taimake ka.
Lafiya?
Yanzu samu labari an samu an je an farma wannan yara masu yin katin zaɓe. Dan in gane wa ido na ma na je na gani komai nasu a bankaɗe.
Masu gwada yadda ake zaɓe.
harkar
Su aka ce mutunci?
Aka farmake su.
To gaskiya fi sabilillahi ba zai yiwu ba. Ina kuke? Ba zaman lafiya ake so ba. Duk mutumin da zai kawo mana cikas a irin wannan hada-hada da ake yi na yadda za a samu ci gaba a tsakanin al'ummarmu, ya kawo mana cikas, wallahi kowa sai mutum sai mun ga bayansa wallahi. Billahi lazi ba zai yiwu ba.
Ranka ɗe. Ai wannan abin bai cika faruwa a garin nan ba. Tun da kaga an yi haka, Ba su aka nufa ba, Allah ya taimake ka. So ake kawai a ci ma mutunci. Kai ake so a tozarta.
Ina dan iya.
Allah ya taimake ka.
Ai ina tabbatar maka billahi lazi babu wani ɗan iska a cikin su. Dan durin uwa da zai ce wai zai ci mutunci na. A cikin su babu wallahi.
Allah ya taimake ka, ai laifinka ne. Tun farko na ce ka ban da su. Ibi magani gani kake wai ka ce siyasa ce za su bi. Ba bi za su yi ba. Duk kuma zuga wa'annan mutane ne ba ni wani abu ba. Ka bari mu yi duk abin da ya kamata a yi na hukunci ba kai ba. Ga irin ta nan.
Ina sarkin bulala. Duk wannan zance ka bashi. Yanzu zan tashi in je in sami mai zabo. Duk abin da ya dace a yi, a yi. Wa'annan yara da aka ci mutunci a san yaya za a yi a ba su kulawa. Ko ba gaskiya ba? Sannan a ƙara bincike duk wanda ke da hannu akan wannan al'amarin. Wallahi ko ya uban sa ana Najeriya sai an maganin sa wallahi.
Gaskiya ne.
Wai mu za a raina hankali a yi mana siyasa. Ha ba.
Ka ganka? To ai ban fahimci me kake nufi ba.
Ai bari in gaya ma. Ai ku za a raina hankali a yi siyasa, amma ni ba a isa a raina min hankali ba.
Me garin a raina hankali?
Ai daman gaskiya ce kaɗai mutum zai faɗa a nemi rayuwarsa kamar yadda aka yi wa sauran yaran nan. Haba.
Ina Sabutu. Billahi lazi in baka yi mun shiru ba, na rantsi da Allah zan sa ai ma zagidir a gurin nan. Ai talta maka bulala wallahi tallahi.
Kai.
Wato abun kunya baya ƙara 'yan siyasan nan. An yi amfani da 'yan daba, an je an farmaki waɗanda ba su ci ba su gani ba, kawai don ba sa tare.
Ai kaɗan kenan daga cikin sharrinsu. Ni tsoro na ma kada su je su kulla ma Hafiz wani makircin. Dan wallahi ba su taɓa ƙyale shi ba.
A to ai wannan ya fi su. Saboda yana tare da addu'ar iyaye da ta mutanen gari. Dan wannan 'yan a ci daɗi lafiyar ba abin da za su iya mai.
Gaskiya ne kuma fa.
Ya kamata dai duk maganar da mutum zai faɗa ya zamana cewa yana tauna ta don gudun abin da zai je ya dawo. Ba ruwana.
Wani ma 'yan daban za a turo mu.
Yanzu menene abin da yake ba haka ba? Bayan duk abin da mutanen suke yi ba abin da mu sani ba.
Za su yi amfani da wata damar ne kawai don su juya hankalin mutane.
Wannan raunin da aka yi miki kamar zuciyata aka yi mishi. Kuma tun lokacin da na samu labarin cewa wannan abin ya same ki, hankalina ba a kwance yake ba.
Kada ka damu, wannan ai ƙaramin rauni ne.
A gurin ki ne yake ƙaramin rauni, amma ni a wurina babban rauni ne. Kuma duk waɗanda suka aikata miki wannan abin ba zan yafe musu ba ko su wane ne. Zan iya haƙura da komai, amma ba zan iya bari in ga an taɓa ku kuma in ƙyale ba. Duk waɗanda suka yi muku wannan abin, ina tabbatar muku da cewa sai na ɗauki fansa, kuma ba zan janye akan abin da ne niyya ba. Zan iya jure komai, zan iya haƙura da komai da duk abin da ya faru da ni, amma ba zan iya jure wani abu da ya samu da ku ina gani ba, saboda ina jin ki sosai a cikin zuciyata. Kuma insha Allahu na yi alƙawarin zan tsaya tsayin daka domin in kawo wannan garin namu ci gaba da sa farin ciki a zukatan kowa har da ku.
Ka kwantar da hankali ka Hafizu. Dama na san wannan abin zai iya faruwa. Ganin yadda kake da min sabo.
Ai sun gane shayi ruwa ne.
Ai ni na farka shirin mugunta ma. Wa'annan yaran in muka kama su, ƙoƙari zan yi, duk ƙasar babu irin su. Ƙoƙari zan yi na je hukumar da take kula da baƙi shige fice. Zan ci da su wannan yaran tuwaris ne.
To su To su wahalar da mu, ai kai gwanda jikinsu ya gaya musu.
Tuwaris ne wa'annan. Kai ba za ka gane ba, in ka wanda suka ko bace ka shiga uku. Mafi sauƙi shine a sa su a matsayin tuwaris. Ina ci kawo tayoyi a zuba su gaba su je su karata.
A fitar da su da garin nan.
Su bar garin nan.
Eh wallahi.
Haba.
Nan masifa da ne ta Kanana he kanana he babban bala'i.
Kanana da ku suka ce Sai tsabar jaraba a jikin su.
Wai.
Wuta.
Kai.
Ko ina jikina tabo ne saboda yaran nan.
Jarab na kama yaran nan ransa yayi mummunan ɓaci.
Wa?
Yaran nan. Da na buɗe wuta da tun mun gama da yaran nan.
Da wuta. To za a samu matsala.
Allah.
Alƙur'an za a samu matsala. Za a samu matsala. Shi yasa kake ganin idan Allah ya sa.
Mun yi menene?
Eh?
Mun yi menene?
A'a. Ai wani abu ne ke gani wannan.
A'a.
Ni kore kore.
To.
Wace biya ce wannan ne?
Wannan garko karko ne, karko yake kowa?
Kargo.
Garko karko ya zaka ce garko garko ko garko yake suna ko?
Kargo dai.
Kargo. Haka ne. To dama shi wayo.
Ka gane Ina baka labari.
Eh, oga.
A kai ina zuwa.
To shi da man kargo a nan.
Eh, ai an ce in ya fara fure.
Eh.
Ana samun wannan matsala.
Wa ya gaya ma oga?
Ka san maganin gargajiya.
Suka ci.
Ya mu ce wallahi. Shage kargo dan iska ne.
Kai oga.
A'a.
Ina zuwa oga.
Kai an ya ban kasa ba.
Akwai matsala.
La ilaha illallah. Allah kai mana Kai jama'a.
Oga, akwai matsala. Wayo.
Kai, akwai matsala fa gurin.
Wayo. Ya Allah.
Dada.
Wayo.
Dala akwai a babu ruwa gurin. La cika uku. A babu ruwa dala dala nabi.
Wayo.
Dala babu ruwa ruwa.
Wayo Allah na.
A babu ruwa.
Wayo. Wayo. Wayo.
A kai.
Wayo.
Zuwa alqur'ani Allah.
Wayo.
Gaske za a yi shi.
Wayo Allah wayo.
Yawa.
Wayo. Wayo.
Kai daga. Kai kai dam kai ya kada.
Wayo.
Kai ai tafiya wayo Allah na.
Wayo.
Oh ya sa. Kai a kai la ila kai wai ga maka. Eh wai Allah. Dala ta bar ruwa ka ruwa.
Wayo.
Kai kai ka ruwa. Wai Allah.
Wayo. Wayo.
Ai wallahi an yi asara. Ina mutunci a ce matanka su yi maka sata. Ƙungurmar sata, baƙar sata. Zo nan ke ma, tsuguna. Tsuguna ke ma.
Barau, baka da hankali ne? Wai me yake damun ka?
Sata aka yi min.
Sata?
Eh.
Shine ka durƙusar da su a nan, kake wahal da su?
Wahalarwa ce?
Wahalarwa ce.
Ba haƙina ba ne? Yanzu in kotu na kai su sai an rataye su.
Haba Barau. Ni fa kakarka ce. Shine za ka sa ni durƙuso yadda ka sa waɗannan matan?
Tunda ba za ki tsuguna ba to zan yi caje.
Kakan za ka caje?
Billahi lazi baran gaya miki haƙƙi masifa ne. Duk abin da ba haƙƙinka ba ne masifa ne. Yanzu ki je ki ci 1,500 ɗin nan ta wasu ki gani in alƙali bai ɗaure ki ba akan 1,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Barau ko tsoron Allah baka ji akan 1,500 ka sa muka tsugunna ɗin nan tun rana muke zaune a kafafuwan mu. Ka ji kunya wallahi akan 1,500.
To Allah ko zan kara kara kuwa. Tunda na ma gano abin tunda har ake mai da magana.
Kara kara.
Kara kara zan.
Kara kara ka san ko ma'anar kara kara?
Ai sai na yi shi. Ku tashi. Kowa ya tashi. Ya zo nan.
Kamar yaya?
Ke ku haɗa. Kun ga da yadda ne.
Ni fa yau ina son je maka budurwar nan tamu. Ƙwarai kuwa abin da nake son in gaya maka kenan. Amma ka san yadda za a yi? Mu fara lallaɓa waccan dijan. Mu kai ta gida. In so sai mu ware. Ni ma shawarar da nake ta yi kenan. In ya so kaga idan muka kai ta gida mu kuma sai mu tafi can. Mu je mu ga sabuwar budurwar mu. Wannan batu haka ka gani abin da ya kamata a yi kenan. Yau to shine da farko dai.
Me kuke tattaunawa ne?
A muna ɗan tattauna wasu matsaloli ne kin gane, amma dai ƙarasa mata. Eh wai da mu kai ki gida saboda ki samu ki huta saboda ana zafi. Yawwa ki ci abinci kin gane saboda kin san ba ma so mu dinga ganin kina shan wahala. Shine dai.
To ku wuce mu je. Mu je
To mu je mu je mu je.
Kabeji mai riga da yawa.
Haka yake, na gode.
Yaro mai kwandala yana jin daɗi.
Yaro babu kwandala a tausaya mar ya ci.
Kai daidai mai dawa. Kai mai dawa, ina jin daɗin waɗannan abubuwan da kuke yi. Idan aka ci gaba da bada haɗin kai mai dawa, za ku sha romo romo na demokuraɗiyya, za ku ɗebe shi kamar ba gobe.
Sai mai zabo ɗan bara uba. Allah
Allah wallahi ko yau.
Ku dai abin da nake so da ku, wanda duk ya kalle ku ko ya kallon ya ce falle ɗaya ce, to hannun da ya ɗaga ya ce mun falle ɗaya ce, ku tabbata kun sauke.
Shi sa na zo ma da kankan ɗin tsinannu ne wa'innan, ko fir'auna suka gani sai sun riƙe shi. Riƙe shi za mu yi shi kai.
Goje, idan Allah ya sa aka ci gaba da farantawa, to alherin fa da za ku samu ya wuce da yadda kuke tunani.
Ni daman matsala ta tsohuwa ta in dai zan samu dala'ilin baturan da zan je in nana mata an gama.
Yo ai yanzu ma mahaifiyar taka Zan kai ta umara, zan kai ta Saudiya.
Aba ta za ka kai Saudiya inna ke dan Allah to ka ɗora ta helicopter dan shi bai da ƙofa.
A ba zan maka irin Ba zan muku irin tamu ta 'yan siyasa ba.
helicopter ba za
Kuma akwai wani mutumi na ma na jalli, haɗa ku zan yi da shi gaba ɗaya a je a ci gaba da wannan harka.
A nan jallin.
Yi mana hunguna.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Kai fita mana da Allah, ba fa kai kaɗai aka ba ba raba da Ka saurara mun kai ma a raba kuɗin.
Kai. Small, ka ga Small, kar ka damu. Ina tare da ku, yana tare da ku. Abubuwan da alheri kaɓakin arzikin da ya ja ku za ku ci gaba da mura. Ba
Yaro ma ya zari. Kana ganin ka riƙe wani jagari, in ba a ban ɗaki za a raba kuɗin nan ba jayi mu ta ci ne. Na maka lafiya.
Yawa yawa goje, a'a. Kar na san dan sabar, kar ku damu. Da daddaren nan ma rayuka nake so ku ɗauka. Akwai rayukan da nake so ku ɗaukar min. Suna nema su hana ruwa gudu. So nake ku kashe su. Ku zo in ƙara muku ɗan wani abu. Rayuka nake so ku ciwo a daren nan. Ku ɗauki rayukan wasu. Akan wannan kujerar tawa wanda duk in kawo min zai wallahi sai na ƙetara ba hanya. Kai malam, wannan harka mun siya fa mun biya. Rayuka yanzu aka fara ɗaukar su.
Salamu alaikum. A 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 a. Nadiya, uban waye miki wannan abin? Waye miki wannan abin? Hadiza, me yasa Nadiya haka?
To mai gari, ka dai ga abin da ya faru.
A waye mata wannan raunin?
Yawwa, goma da Allah ya kawo ka. Kaga an samu wasu 'yan iskan gari sun je sun rusa inda suke aiki, sannan sun sari yarinyar nan.
Sara hannu?
Ga zahiri.
Wonderful. Kai, amma dai waɗannan yara Allah ya tsine musu albarka. Nadiya, ya haƙuri. Sannu.
Ai zama bai ganka ba. Tashi za ka je ka nemo yaran nan. A ga kowa suka yi wani abu. In ba haka ba yanzu da naka sata suka yi ko kuma sun illata ta ko kashe ta suka yi, ba sun ja mana abun magana ba.
Wallahi ku bar zama bai same ni ba. Zan je in binciko waɗannan yare inda duk suke. Wallahi sai na binciko su na ci ubansu. Ina tabbatar miki. Sannu Nadiya. Iya abin da suka miki ko? To kwanta da hankali, ina dawowa. Mutum zai ci doron uwarsa wallahi.
To kamar yadda aka tsayar da ranar da yarimomi kowanne zai fito da kyautar da za ta burge gimbiya, wanda ya burge gimbiya shi ya mallake ta. Kyautar nan kuma ta baiko ce. Za mu fara da yarima na farko.
Haba Yarima, yanzu ni in ajiye daloli, Yarima ya ajiye makullin mota mai tsada. To kai ko me ka kawo gashi nan a kwali ba mu ma san me ba ne. Sai gimbiya ta bar wannan abin duka ta ɗauki wannan.
Gimbiya ta zaɓi Yarima mai lalle.
Ku yi amfani da Rashmi Henna Powder domin ɗaga darajar kanku. Rashmi Henna za ku same shi a kowace kasuwa da ke kusa da ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace irin magana yake mana haka ne wai?
Oke, ba za ku faɗa min inda kuka kai ta ba ko?
Ka taimake ni, ka san ba hali
Shiga uku.
Idan fa buƙata ta ba za ta biya ba, to tabbas ki sani ke ma buƙatar ki ba za ta biya ba.
Ta yaya zan samu nutsuwar taimaka maka bayan babana ba shi da lafiya?
In dai ba za ki iya taimako na ki biya min tawa buƙatar ba, To ke ma taki buƙatar ba za ta biya ba.
A gaiwa akwai mai tawatsi kenan Allah.
Lafiya, me kuma ya faru? Kar ki sake, wannan zai zama kamar cin fuska ne ga mahaifinmu.
Shikenan, dan muna 'ya'yan malam ba za mu yi abin da yake na wayayyu abubuwan zamani ba.
Lafiya kika kira ni ko sallama babu?
Dan me zan yi wa wata banza sallama?
Da Allah, da wa nake magana?
Ni ce Amina matan Maharazu.
Ba na fatan wannan matsalar ta hana ni fita a yau.
Ban gane me kike nufi ba, baiwar Allah, lafiya?
Ba za ki faɗa mana gaskiya ba?
Da kin mana bayani duk ba za a kai ga haka ba.
Mana ni zaki wa barki bayan kin san ko ke wace ce, ni ma na san ko ke wace ce. Wayyo, na shiga uku.
In kin so ki zauna da kishiya, in kin so kuma ba za ki zauna da ita ba.
Ba fa gidanku ne na gala da kika saba zuwa ba, a gidan mutane, gidan matan aure kike, ba a gidanku na gala ba.
Eh, to kai me zai hana ka zo ka kashe?
Batula Investment sun shirya tsaf a shekarar 2026 domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin mahaddaban al'ajabi.
Domin ku kuka janyo ni kuka saka ni a wannan harkar.
Ki tashi ki biyo ni muje.
Me kike cewa munafiki?
Na faɗa a saka min gas.
Cikin biyu dole ki zaɓi ɗaya.
To wallahi ki jira ya dawo wata. Oh, daɗin ta dai ba ni na kawo Salisu na ce zo ya ce yana so na ba, shi ya kawo kansa, saboda haka ke kin yi kaɗan ki raba ni da Salisu wallahi.
Kaga mutanen nan sun fito fa. Da matsala ne. Ai matsala ɗaya ce idan ta ciki ta ɗaga maganar nan.
In danda saboda ni ba na so.
Wannan abun in ba don cutar ran naki ba, mu za mu zauna muna ɓata kanmu lokaci.
Kai, ina nan zuwa, zan dawo kanka.
Wai kana tunanin Biba za ta haska mana komai?
Yo ai tuntuni ma ta riga ta haska ma.
Wallahi Salisu ba ni bace.
Zarafi.
Ina aradun Allah sharrin shaitan saboda ina zuwa suka min sharri suka sa aka kama ni.
To amma me yasa kake so ka sa mana hawan jini ne?
Daukar nauyin shirin Garba Hassan ya malam. Mataimaki na musamman Tijjani Ibrahim mai jama'a.
Za mu duba za mu ga ta ina ta fita.
Na san inda take. Ni ce ma na ɗauke ta na ɓoye ta.
Na haɗu da ƴar bariki.
Me kai mata?
Ina mai gidan yake ne?
Bayan ya je aikin kwana.
Ke kuma wace ce?
Wallahi sharrin shedan ne.
Abin da zaki min kenan a cikin gidan nan, ki kawo min katon kwarto a cikin gidana? Me ka zo a gidana?
Wallahi wallahi shedan ne idan kudo ni. A hankali ya gare ta.
Babu mahalukin da isa ce zai taka ni wallahi.
Mataimakin mai bada umarni Jamilu Sidi Ishaq. Zarafi.
Saki? Eh. Kina ku da hankali? Ka yi tunanin duk a banza nake maka wannan hidimar? Ni ma akwai ranar biyan bashi na.
Allah ku yi haƙuri ku bar ni tafi gidan mu, wallahi ko nawa ne zan iya farko.
Tsoro, tashin hankali da kuma jan baya da firgici duk a dalilin soyayya. Taya hakan ta kaya kuma taya hakan ta fara, taya za ta ƙare.
Na gaji da tina kai da yarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kasan ɗaki ba mu kaɗai ba ne.
To mu nawa ne?
Da ɓeraye.
Ta bakin munafiki, algungumi, maha'inci.
Idan kika kuskura kika ƙara ce masa munafiki, sai na sa an tara miki jini a area nan, saboda kin san nan ghetto area ne.
Zarafi. Wanda ya shirya shirin Hamza Dogo ɗan Dago.
Kar ka sa ne kisan kai.
Kaga abin da ka ja mana ko?
Amma wallahi wata fuskar ta fi gaban mari. Sai wanda muka zaɓa ai.
Wanda ya bada umarni Baban Gida Bangis. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna Damuna TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin zai ci gaba da zuwa muku ne Algaita TV.
A'a, na tura maka mana.
Sweetheart, dinner is ready.
Na goshi.
Oh, lunch ya ready.
Thank you.
Daga lokacin na tabbatar farin cikin gidana ya samu matsala, take na fara bibiyar mijina. Aiko shi ya kai ni har gurin da na gano sirrin. Ba mijina kaɗai ba, sauran maza ma can suka tare, duk dalilin.
ZNY Kori shi yake kawo su?
Kwarai kuwa, ZNY Kori shine sirrin girki na da yasa suke cincirin da wajen cin abinci na.
Daga jin sunan ZNY Kori, na ce an nuna wa kurciya baka, kai tsaye kasuwa na zarce na yau babban oda.
Gidan gabaki ɗaya ya gauraye da kamshi. Kin gano sirrin kenan.
Dole ne na nemo abin da zai faranta wa mijina rai. Daga yadda na ga mijina yana kai loma yana farin ciki, na ce lallai farin cikin gidana ya dawo.
Sinadarin ZNY Curry.
Mai daɗin ɗanɗano da kuma ƙamshi mai gamsarwa.
Saka farin ciki a gidaje da guraren masu sai da abinci.
Kai. Aba sweetie.
Ba.
Daman ai daga can ɗin nan na yo.
Ba kai ne ka gudu gaban ni ba kuma shi ne na zan zo in ganka a nan gurin.
A'a, gudowa wacan karfan ne sha sha sha.
Kai, wai ma kai, wai me yasa ma kake son wannan mummunar? Mummuna mana, ka daina son, ka daina kula ta ni wallahi Allah.
Eh, haka ne.
To.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
To.
Haka yake. In kake damu, ni ai ina ƙaunar ki.
Allah.
Ada. Ga waƙa ta nan.
Ko sawa na ji kunya.
Haba, sanda nake miki ma da za a ke kina cikin falon zuciyata, kina cikin saƙon zuciyata, kina cikin mashimfiɗin ke in kin ga shimfiɗar da na miki a cikin zuciyata na ɗora ki. Ya abar ƙaunata. Ya agwagwar zuciyata. Yarinya mai kan agwagwa, yarinya mai cikin toro, yarinya mai kama da bulan yan koyo. Ya masoyiyata. Kama da jimina. Yabo ne, yabo ne.
Ka sa ma na ji kunya wallahi.
Yawa bulkumata, yawa bulkumata.
Kuma tsaya ka tun gama. Kuma I love you.
Dala.
Wallahi.
Wayo ne kaina.
Dan jiyo.
Ta.
Kai, dawo, dawo, dawo. Kakka mutu, kakka mutu. Dawo, dawo, dawo.
Ki riƙa sanan mini. Ba ni da garanti, dan Allah ki riƙa gaya min. Ke halal, ke kai.
To ai soyayya ce fa.
Yanzu mun auren nan ma haka zan dinga abin.
Yi.
Allah.
Wallahi.
Ka ce ba zan fito ba. Wannan dai inda za ni ma makale mata kenan. Yar sukuta ta Alhaji Baba ta ci tuwo ale mata ya ga yar sukuta ta Alhaji ba kai ta kiji ai kiji ai kiji ai kiji ai kiji ai.
To me nayi kuma?
Dan juyin nan da zaki kawai kin sako ta.
Ba na ji ba na yin dusa ba.
Ni nayi, ni nayi.
Kai kai.
Eh, an jima zan daje ki.
To.
Zan siyo miki yan gezu.
Haba.
Allah, yan ƙananan kifin nan ƙarfe.
Hada tsire?
Hada tsire. Eh, hada tsire. Haɗa kike. Dole. Giwa bukkar daji la ila a shiga lafiya.
Ƙarai ma. Umma.
Sun zo, sun zo, sun zo. Sun fita. Kai, soyayya daɗi. Soyayya mando kai.
Hafizu.
Na'am.
Yaya, tunda ka taho za ka yi alwala har yanzu baka yi alwala, ni ta nake ma ka yi sallar?
Wallahi baba, abin da aka yi musu Nadiya ne ya dame ni a rayuwata. Abin ya bani mamaki wallahi.
Hafizu, na san dole za ka damu, dole abin zai dame ka, amma haƙuri za ka yi, ka dake da zuciyarka, ka ba da ƙarfin gwiwa sosai akan abin nan ɗin. Bai kamata ka dinga sa damuwa a cikin zuciyarka ba irin wannan.
Inna kenan. Wannan siyasar da muka ji ana ta faɗa za ta iya sawa a jikkata mutane, za ta iya sawa a yi mutum rashin mutunci. Yanzu a haka za a zauna kenan, a haka za a yi siyasar?
Haka ne, ka san Allah ya halicci duniya da mutane daban-daban, kowa da irin halayensa, kowa da irin yadda yake. Ka gani? Shi yasa kake ganin yadda halayen kowa yake. To daga lokacin da wani mai mummunar ɗabi'a ya rinjaye masu kyakkyawar ɗabi'a, daga wannan lokacin za ka ga idan abin ya bazu, to shi kenan kowa sai ka ga ya zama gashi nan.
Yanzu saboda mulki kenan in shi kenan sai a kashe wanda ake so a kashe, a jikkata wanda aka jikkata. To yanzu ina mutum zai samu ƙwarin gwiwa tsayawa wata takara idan ana irin wannan kashe-kashen?
Ai ba zai zama na ka zama a zama masu tsoro ba. Idan muddin ka riga kuka zama masu tsoro a cikin zuciya, to wallahi an ba su ƙarfin gwiwa, sun samu dama su ta yin abin da suka ga dama da mutane. Hafizu, ka tsaya ka zama gwarzo, ka dake da zuciyarka, ka tsaya sosai tsayin daka wanda zai zama da cewa mutane har su duba su ga kai ne madubin dubawarsu a wannan hali da ake ciki. Dole sai ka zama jajirtacce, ka zama gwarzo, ka tsaya sosai da gwiwarka, da ƙarfin gwiwarka. Dan Allah kakka damu, ka ji ko?
Kada ka damu, Allah yana tare da kai. Insha Allahu za ka ga biyan buƙata za ta same ka. Insha Allahu ba abin da zai same ka. Don haka ka tsaya sosai da ƙarfin gwiwarka. Ka ji?
Dan wallahi ni na ce ma ni gaskiya na haƙura, na dakata da shirye-shiryen saboda wannan abin ya fara bani tsoro.
Hafizu, ko da wasa kada ka ce ma za ka tsaya. Ka ci gaba da yin abin da ka sa a gabanka. Yanzu jama'an nan duk da suke son ka, ka duba fa ka gani yadda suke son ka, guri-guri suke zuwa taro, ba irin wanda ba a yi maka ba, wanda suke ƙaunarka. Ka duba ka, saboda ƙauna fa ta suka yi za su haɗa kuɗi, yanzu suna haɗa kuɗi za su sai maka fom wanda za ka tsaya takara. To idan ka ce ka janye kuma me kai kenan? Ban taɓa ganin ɗan siyasan da aka nuna wa ƙauna irin naka ba. Don haka ka tsaya ka jajirce, ka riƙe, Allah yana tare da kai, ba abin da zai same ka cikin yardar Ubangiji. Ka ji ko? Allah na tare da kai. Eh, ka yi haƙuri.
Na gode sosai inna. Kina ƙara min ƙwarin gwiwa a duk lokacin da muka yi magana da ke. Kuma kina ƙara sani ina jin ƙaimi a cikin zuciyata. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Sannu.
Inna lillahi. Me faru? Me faru?
Wallahi wasu 'yan daba ne muna cikin aiki kawai suka faɗo mana. Gashi har sun illata ta.
'Yan daba?
'Yan daba.
'Yan daba dai.
Wannan duk Talla Mai Zabo ne ya shirya shi saboda mun ki amincewa da tallata shi.
Talla Mai Zabo. Muna zuwa.
Ah, ina kuma za ku je?
Mantuwa muka yi, za mu je mu dawo.
Sannu. Ya jikin? Allah ya ƙara sauƙi.
Ba za ka gane ba. Yanzu yadda muke da magauta a can, in suka ji wannan zancen sai kowa kunnensa ya zo kai ya ɗauka.
Wallahi abu yayi.
Yawwa.
Wallahi gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Ai yaran nan ne wasu burge ni ba wallahi tallahi. Ai aikin bai burge ni ba wallahi tallahi.
To ya kake so su yi?
Ai ni so na yi a yi musu ɗanyen aiki. Wallahi a samu a zabga mata sara a ka. Ana zabga mata sara tsakanin kanta da wuyanta, kaga kan kasa zai yi.
Ilo haka.
Kuma dalla.
Yawa zai yi lo.
Kaga aiki ya tsaya.
Aiki gaskiya ne.
Kuma gaskiya ba.
To in ba matsiyata ba ku zo wai ku ce wai taron wayar da kan mutane kuke yi, ku da mun cusa muku aƙidan mu, ku sa wa mutane yadda za su zaɓe mu. Kawai ku zo kuna magana wai za a wayar da kan al'umma.
Ai baka sani ba. Yanzu na bar su an ce za a ci gaba da bincike.
Yawa.
Kuma so nake yi sai an kamo ina yaran nan masu cewa falle ɗaya. To sai an kamo su wayansu daga cikin su sai a jefa musu laifin akai. Shikenan.
Ai daidai, wato bari ka ji, Allah ya baka yawan rai. Shi isa ni duk duniya yanzu na daina yadda da duk magana kowa da duk shawarar kowa. In ba maganar ka ba da shawarar ka, wala ba zan ɗauki ta kowa ba. Ba wanda ya isa ya ga wata magana in ba kai ba.
A
Ranka ɗaya, mu manyan 'yan siyasa ne. Ƙarya ce?
Me zabo kenan.
Na'am.
Ka gani nan? Lokacin da aka yi NEPU da NPC, ni ne shugaban 'yan akushi.
Da ku aka yi akushi?
Wai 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 wai. Ina gaya maka.
Allah ya baka yawan rai, idan al'umma suka ƙara zaɓata na sake dawowa wannan kujera.
Masha Allah.
Abuja zan tafi da kai. Kuma na yi mana babban tanadi wannan karan. Gidan karuwai zan buɗe gagga gagga. A ɗebo 'yan Sudan malam, a ɗebo 'yan ƙasashen nan na kusa da mu. Su ne za ka gansu dima dima. Malam, billahi lazi in muka shiga da kai, Allah ya baka yawan rai, wando ma ba zai ƙara zama a gindin ka ba.
A'a, ban gane wando idan ya zama a gindin.
To na me?
Jikokin mai gari, jikokin mai gari, jikokin mai gari.
Wai baƙuwar da muke ji da ita, wadda ta maye wani gurbi a cikin zuciyata, wai ita za a yi wa haka tun kafin mu fara soyayya.
Ni da na ganta da wannan saran, ji ne kamar ni aka sara. Ji ne an taɓo min wani abu da yake da ya daɗe na mun ƙaiƙayi a cikin zuciyata. A duk sanda na kalle ta, sai na zuciyata tana harbawa, tana bugawa.
Kai. Wai Talla Mai Zabo.
Ai wallahi komai agwagwa ne. Har da shi.
Duk wanda yake da sa hannu
Ai wallahi kowaye sai mun yi sanadiyar da za mu raba shi da duk wani abu da yake shirin mallaka. Kuma wallahi sai yayi nadama da bai taɓa yin irin ta ba rayuwar shi.
Ai sun taɓo yaƙin da ba zai taɓa ƙarewa ba.
Wallahi sai mun zama sanadi na rasa duk wani matsayi da yake nema. Wannan sadaukarwa ce ga sabuwar budurwar mu Nadiya.
Wayyo Allah. Wayyo. Kai. Oga.
Eh?
Mu haƙura da yaran nan. Billahi mu haƙura da yaran nan.
Gane mu haƙura ba.
To wannan masifa daga wannan sai wannan mu fada wannan daga wannan sai wannan oga. Tun da nake ba taɓa jin ƙaiƙayi irin wannan ba oga. Duk jiki na faji nake kaman ɗaye shi wallahi.
Ai kana wani zancen ka ni ina jin yaran ko ruwan batir suka sa mana. Ruwan batir ne kawai mai daɗa bayan mutum.
Wallahi karara ne. Oga mun sha karara.
Okay,
Karara ne. Ka zo ka ce mana wai bishiyar kargo ce take tufa.
Ni kuma na tsammanin fure ne na.
Ba fure ba ne wallahi mun sha karara ne kan oga.
Tsammanin ko shi ne ke.
Oga kar ka zo mutar katanga kar ka ja kar ka.
Shut up, shut up, shut up, shut up, idiot. All this kai mu je mu nemi ruwa mu shiga. Mu je mu nemi ruwa mu shiga.
To oga. Sai dai ka shiga ruwan nan amma wallahi ba zan shiga ruwa ba. Wallahi tallahi ba zan shiga ruwa ba ina dalili.
Mun gyara mun ɗaye ta manomi sai ƙoshashe wallahi.
Sai Mai zabo dan bara uba.
sa mana. Sa mana ita dan bara.
Wallahi.
Allah wallahi.
Sa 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 sa
Dan bara uba ya gani ne dan gidana.
Sai talle mai zabo Wani hafizu
dan bara uba. Sai ƙoshashe na gidana. Sai ƙoshashe.
Ita da Allah.
Sai ƙoshashen.
Faka faka. Dan bara uba astaghfirullah la ilaha illallah.
Kai bara uba. Ƙoshashe kenan dan bara uba.
Matsiyata dan bara kai na rantse da Allah shi kamar abalarabe ma aka haifo shi. Zo ka manna mana ɗaya dan bara uba.
Kai ba ni dan ba ka san ni ne sarkin kunu na gidana.
Allah wallahi sai mai zabo dan bara uba.
Ka ƙoshashe.
Ya manomi cutan mu ne shekara 14 ana noma a gidansu noma bai taɓa zama ba.
Wallahi tallahi.
Buga mana ita da
manomin banza. Daga nan na gidana.
Cire tashi. Kai yau ka san shaye-shayen da na yi kuwa? In ba na yi shaye-shaye da yawa ba Allah ya
Ka ce ka je Jamaica, ka je Makabeli, ka je eh.
Ba yau baya yi.
Eh?
Yau ne baya yi.
A bai iya ba ne ba shi ai. Kakki da.
So na ɗaura ɗan ba, ɗan bar da ba a dainawa.
Kai. Kai. Kamar fastar ya ma sunan shi? Eh. Kai me kuke a nan gurin haka?
A fasta muke liƙa mana.
Fasta?
Ta mai zabo ba? Ta mai zabo.
Wani balarabe ne ya fito takara.
Wane ne farin balarabe kuma ƙosashe?
Kun san me? A sa su su ɗaye.
Fastan mai zabo ba a jaji.
Ha ba.
A dan tsaya za mu cire masa dan tsaya mana. Dan tsaya mana an gama.
Abu ba za ku yi ba?
Ɗaye ta sai a gama tukunna. Ku ɗaye ta. Wani ƙato da shi ya zo ya Astagfirullah da ne me?
Ba za ku ɗaye ba?
Aha. Sai ka ce wanda muka yi sako?
Wato alhamdulillah.
Allah ya taimake ka.
Ina son ku gane cewa abin da mai zabo yake yi tallafa sai godiya. To ai jama'ar kakarar nan tamu hankalinsa ya fara da jikinsu.
Na ga
Lalle habba mai zabu wato abin sai dai ai addu'a. Irin abubuwan da yake gabatowa yake yi wa al'umma. Ina daɗa farfaɗo suna daɗa farfaɗowa. Wallahi tallahi. Wallahi.
Ai tun da ka shigo ranka da na ganka sai fara'a kake yi.
Ai
wato mutane sun fara magana.
Wai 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 wai.
Ai ranka ya daɗe baka san me yake faruwa ba. Ai da ka san abin da yake faruwa ba za ka zo fada kai wannan maganar ba.
Wai ina Sabutu. Wai kai in ka san baka da mutunci zaman fadan nan fa in ba lalle ba ne. Ka daina zuwa. In kuma ka ki wallahi tallahi zan sa maka rauni. Ka ji na gaya maka. Haka ake yi? Kai bari in gaya ma gaskiya. Ko ka mutu ko za ka mutu.
Wallahi.
Mai zabo tallamo zabo sai ya ci zaɓe.
Idan kai ne mai bayarwa kenan.
A ƙyale shi mana.
Haba Sabitu, wai ka manta da wa kake magana ne? Mai gari ne fa, kuma shine uban kowa a garin nan. In ka ne masa haka, ai wani ma sai ya samu ya raina shi.
Haba Sabitu.
Ni fa ba raina shi ne ba, kuma ban sa a raina shi ba. Amma Allah ya ce kan miyo wanda baya kan daidai biyayya. Shine kawai ni da awata.
To, wato Sabitu, shi sa idan na kwanta bacci nake ganin ka a matsayin maye kake zuwa. Kallu kallu wuya na. Duk gashi kashin wuya na ya fara fitowa.
Ƙwarai kuwa.
A'a.
Allah ya taimake ka, ni taimako za ka yanzu ka bani shi in sa shi a ɗaki in ta jibginsa har ranar zaɓe, sai an tashi daga zaɓe za a daina. To me ranar sa? Rainin ya isa wallahi.
Kai, sarkin bulala, ƙyale shi mana. Ai hasada ga mai rabo taki. To mene je ta yi? A'a.
Ranka daɗe, kullum kana sauka daga tafarkin ma'aiki kan hanyar koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babu yadda za a yi kana aikata ba daidai ba ka ce ba za a faɗakar da kai ba. Kenan ba zaman Allah da annabi ake ba kenan.
A'a. Gaskiya ne. Ai ba kai kake ba da mulki ba, Allah ne yake ba da mulki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba, malima?
Haka ne, haka. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya hana wanda ya so.
To, ko mai gari yana ba da mulki ne?
Wa a ina.
Ku bar Kabira. Kaga liman duk ya kashe mun jiki. A garin zancensa, ai ka san shi. Ni fa liman ba cewa na ce wani abu ba, cewa ne talla mai zabo zai ci zaɓensa in sha baka Allahu. Ko kuwa?
Kaga wayannan mutanen, ranka yaɗe, ba fa za su bari mu ci daɗi lafiya ba. Kuma wallahi ba ku isa ba. Wallahi sai mun ci daɗin mu ras wallahi. Sai mun talle roman Allah wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace, wayyo mahaifiyata.
Bai Allah, me yake faruwa?
Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, ka taimaka min don Allah.
Tana ina?
Tana gida, don Allah ka zo ka taimaka min.
Tana ina?
Tana ciki. Tana ciki.
Ɗauko ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana ina?
Hafizu zai mun fyaɗe, jama'a ku taimake ni. Hafizu zai mun fyaɗe, jama'a ku taimaka min dan Allah, jama'a ku taimaka min.
Ke, tsaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, Hafizu ya lalata min rayuwa. Wayyo Allah.
Ke, me haka?
Munafikin Allah ta'ala, sai yanzu haka za ka fito takarar kana lallata wa yara rayuwa. Jama'a.
Wallahi ba abin da ne mata. Wallahi ka tambaye ta, ta gaya muku gaskiya, wallahi ba abin da ne mata.
Jama'a, Hafizu manomi! Hafizu manomi! Hafizu manomi! Ba ma yi! Ba ma yi! Hafizu manomi! Hafizu manomi!
Lantana, kin gani?
Komai ya tsaya. Amma gashi na fito na ga ke, me kike ne, video call?
Premium Data Sub.
Premium Data Sub?
Yawa, duba ga sun shiga.
Nayi na yi data nan ta fito biya su, abin yaƙi, amma kai daga zuwa ka biya har ka gama zaka tafi.
Kaga da wannan application ɗin muke amfani muke siyan data. Ga sauƙi ga kuma biyan buƙata.
Fure premi uma da a data da a ta data a suba asubaki kenan.
Premium Data Sub za ka iya saukewa akan iPhone ko Android. Application ne, ga sauƙi ga biyan buƙata.
Ku sauke application na Premium Data Sub ku mori data.
Ga masu buƙatar API documentation, ku garzayo Premium Data Sub, za ku iya sa ma kanku farashi da kanku. Sannan Premium Data Sub muna da sabon tsari wanda za ku samu unlimited data a ₦10,000 kacal ko ƙasa da haka.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu Hips Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack.
Wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikoki, jikoki, jikokin mai gari. Barde, sa'a dai barde, barde, gafara ga barde, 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 sa'a dai barde, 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 sa'a dai barde. Ko ku nutsu ko ku yi karo da barde. Jikokin mai gari fa sun taɓa barde. Ga barde nan, ga barde nan, Sadiya da Ado lauje a cikin naɗi. Ba ta son Ado kuma ta gaza tabbaɗi. Ado karfa ne ko ina cikin gari. Ko me yayi baya iya ya burge 'yan gari. Sadiya.